Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Duk wannan hira da ta wakana tsakanin Sarki Malhat da uwar gidansa Jaya, Malina na laɓe a bayan ƙofa tana sauraro. Ko da ta ji sun gama tattaunawa, sai ta yi murmushin mugunta, sannan ta saɗaɗa ta ɓace daga wajen. Wannan shine abin da ya faru a can gidan sarautar birnin Hindu. A can cikin daji kuwa, bayan su Badura sun tafi sun bar su Manisha, sai Manisha ta sa Gurzal magani a raunin da ke kansa, sannan suka yi sauri suka bar wannan wuri na 'yan fashi, suka daɗa nausawa cikin daji. A sanan ne hira ta ƙara sarƙewa tsakanin Gurzal da Manisha, inda ya dube ta ce, "Ya shugabata, hakika na yi mamakin yadda 'yar uwarki ke nuna miki gaba, alhalin ke gashi ma kin sai da rayuwarki don ceto tata." Yayin da Manisha ta ji wannan batu, sai ta yi murmushi ta ce, "Ya kai Gurzal, ai wannan ba abin mamaki ba ne, musamman idan kai la'akari da 'yan yatsun hannunka, za ka ga cewa duk sun bambanta da junansu, ba ɗaya suke ba. To haka mu ma mutane mun bambanta, halayenmu ba iri ɗaya ba ne. Ni dai a rayuwata abinda na yarda da shi shine yana da kyau mutum ya yi abu mai kyau, saboda haka ina son kai ma ka gyara halayenka, ka daina sata." Kurjin haka sai Gurzal ya yi murmushi ya ce, "Ya shugabata, ai tun da nake ban taɓa satar kayan wani ba. Satar da nake yi ita ce ta sirrin abokan gaba a filin yaƙi." Manisha ta yi dariya ta ce, "Ai irin wannan satar ba laifi ba ce." Haka dai suka ci gaba da tafiya har tsawon sa'a 5. A lokacin ne rana ta faɗi, magariba ta doso kai. Ko daga na haka sai hankalin Manisha ya dugunzuma, ta dubi Gurzal, Sunil da Rajib, sannan ta ce, "A cikinku wa ya san iyakar nisan tafiyar da ke gabanmu kafin mu isa birnin Tofal? Ku yi sani cewa ni fa hankalina ya tashi, domin na fuskanci cewa mun kusa shiga dare na farko." Sunil ya yi murmushi ce, "Ya shugabata, ai duk mu ukun nan mun sani, domin wannan hanyar ba baƙuwar mu bace. Mun bi ta ya fi sau 20. Ki sani cewa daga can birnin Hindu zuwa birnin Tofal tafiya ce ta kwana ɗaya da yini ɗaya, kuma dole ne mu keta ta cikin dazuzzuka uku. Yanzu mun wuce dajin na farko kuma mun shigo na biyu, saura daji ɗaya a gabanmu. Ki sani cewa wannan daji da muke ciki shi ma yana da haɗarin gaske." "Wani irin haɗari ne a cikinsa?" Malina ta tambaya kafin wani daga cikinsu ya bata amsa. Sai kawai suka ga waɗansu arnan daji suna ta ɓullowa ta ko'ina. Adadinsu ya wuce kima, kuma duk tsirara suke, kawai su rufe al'aurarsu ne da ganyaye gaba da baya. Kowannensu riƙe da zabgegen mashi mai tsawo da tsini, kuma duk fuskokinsu a shafe suke da shuni. Bisa dole su Manisha suka tsaya aka kama su. Duk su duka aka sako da su daga kan dawakansu, sannan aka tasa ƙeyarsu aka yi gaba da su. Sai da aka yi tafiya mai tsawo a cikin daji, sannan aka iso cikin wani kogon dutse mai tsawo da faɗi. Tsaitsaye a cikin kogon kuma sahu-sahu da Kano arnan daji ne. A gefe guda kuma matayensu ne a cure waje guda suna ta kaɗe-kaɗe, alamar suna farin ciki. Bisa kan wata karaga wadda aka yi ta da zallan ice, wani narkeken ƙato ne wanda shine sarkin arnan dajin. A gabansa an ajiye akushi sama da guda 40, kowanne cike da abinci kala-kala, yana ɗauki ɗaiɗai. A ɓangaren hannun hagunsa kuwa waɗansu manyan kejuna ne guda biyu. A cikin keji na farko Gimbiyar Badura ce da dakarunta uku a kulle, sai muzurai suke cikin alamun tsoro da damuwa. Ɗaya kejin kuwa ba komai a ciki. Ko da aka shigo da su Manisha suka yi arba da su Badura, sai suka cika da tsananin mamakin sake saduwa. Nan take aka sanya su Manisha a cikin wannan ɗaya kejin. A sanane ɗaya daga cikin mutanen da suka kamo su Manisha ya zo gaban sarkin arnan daji, ya sujada, ya yi masa bayanin cikin wani irin yare. Shi ma sarkin arnan dajin sai miƙe ya yi masa bayani. Yana gamawa ya fita daga cikin kogon dutsen, sannan kowa ya bi bayansa. Sai da ya zamana babu kowa a cikin kogon dutsen face su Badura da su Manisha a cikin keji. A lokacin ne Manisha ta lura da cewa cikin dakarun Badura babu mutum ɗaya. Manisha ta dubi Badura ta ce, "Ya ke uwata, ina abokin tafiyar ku guda?" Badura ta kau da kai ta ƙi ba ta amsa.
Ɗaya daga cikin dakarun nata wanda ake kira da Rakesh ya ce, "Tun da aka kawo mu aka ɗauke shi daga cikinmu, ba mu san inda aka tafi da shi ba. Kimanin sa'a 3 da ta gabata." Ko da jin haka sai Manisha ta yi ajiyar zuciya, hankalinta ya ƙara dugunzuma, ta dubi Gurzal ta ce, "Hakika rayuwarmu na cikin haɗari, amma ni ba mutuwa nake tsoro ba. Idan muna da rabon shan ruwa a gaba, na san za mu iya kuɓuta. To kaga ko da mun kuɓuta ba lallai ba ne mu koma can birnin akan lokaci kafin dare na uku, tun daga shi har mun shigo dare na farko." Gurzal ya miƙe tsaye ya girgiza kejin da suke ciki, ya taɓa ƙaton kwaɗon da aka rufe ƙofar kejin, sannan ya gyaɗa kai ya koma ya zauna, ya dubi Manisha ya ce, "Ya shugabata, ki daina tunanin ma za mu iya kuɓuta daga hannun mutanen nan, domin ba za mu iya buɗe kejin nan ba bare mu sulale mu gudu. Tabbas ƙarshen mu ya zo." Ko da Sunail da Rajib suka ji wannan batu sai duk hankalinsu ya dugunzuma. Badura da su Rakesh ma duk jikinsu ya yi sanyi, sun saddakar da cewar rayuwarsu ta zo ƙarshe. Haka dai suka ci gaba da zama a cikin kejin har dare ya raba. Yunwa da ƙishirwa suka ishe su, kuma gashi an karɓi guzurinsu. Kai har dai gari ya waye ba a kawo masu komai ba. A galawaice suka farka, kwatsam sai ga wasu arnan daji mutum biyu sun shigo da manyan akusai guda biyu rufe da faifai. Dakaru shida na biye da su. Ko daga nan akusan sai farin ciki ya kama su Manisha da Badura, don sun san cewa abinci ne aka kawo musu. Nan take aka buɗe keji guda biyu, aka aje akushi guda-guda, sannan aka sake rufe fursunonin. Aka tafi aka bar su. Badura ta dubi Rakesh ta ce ya buɗe akushin ya miƙo mata. Rakesh ya ɗauki faifan da ke kan akushin, kawai sai suka ga wani irin romo ne a cikinsa. Badura ta kalli romon a yatsine, kawai sai ta tsoma hannunta a ciki ta ɗauko abin da ke ciki. Aikwa sai gashi ta tsamo 'yan yatsun badakaran da aka tafi da shi. Take ta rusa ihu ta yi wurgi da akushin. Rakesh da ɗan uwansa kuwa suna ganin 'yan yatsun ɗan uwansu sai suka yanke jiki suka faɗi ƙasa su mamu. A cikin akushin su Manisha kuwa suna buɗewa suka ga ƙafafun bil'adama. Al'amarin da ya fusata Gurzal kenan, ya ƙwale ihu yana mai zagin arnan dajin. Nan take kuwa sai ga dakaru sun rugo da gudu cikin kogon dutsen, da zuwa aka buɗe kejin biyu aka fito da su gaba ɗaya. Faruwar hakan ke da wuya sai Manisha ta shammaci wani daga cikin dakarun ta kwaɗa masa akushi aka ya sulale ƙasa. Cikin sauri ta ɗauke mashinsa ta tsere na gabansa, shi ma Gurzal ya ɗauko mashin wancan. Nan fa yaƙi ya kaure, cikin sa'a su Badura da su Manisha suka kashe waɗannan dakaru suka tsere daga cikin kogon dutsen. Nan fa suka yi ta gudu a cikin daji ba tare da sanin inda suka dosa ba. Sai da suka yi tafiya mai nisa sannan suka zube ƙasa suna haki. Bayan sun huta sai Manisha ta dubi Badura ta ce, "Yake wata, ki tsaya ki yi tunani, ki sani cewa wannan shine karo na biyu da na ceto rayuwarki daga cikin haɗari. Yana da kyau mu haɗa kanmu yanzu domin komai ya zo mana cikin sauƙi. Zai fi kyau mu ci gaba da tafiyan nan a tare domin saura daji ɗaya rak a gabanmu, gashi mun yi kwana ɗaya da kusan yini guda a cikin tafiyar. Ki tuna cewa a halin yanzu dare ɗaya ya shuɗe daga cikin dararen uku na lokacinmu. Dole ne mu hanzarta zuwa birnin Topal kuma mu fito daga cikinsa a cikin dare na biyu, mu isa gida kafin shigar dare na uku, wanda a cikinsa ne za a yi gasar faɗan da ɗaya daga cikinmu za ta zama sarauniyar Hindu." Yayin da Badura ta ji wannan batu sai ta murmushi sannan ta murtuke fuska ta ce, "Yake wata, hakika na san kin ceci rayuwata har sau biyu, amma ki sani hakan ba zai sa na ji ƙaunar ki ba a raina daidai da ƙwayar zarra. Har abada tsakanina da ke sai dai gaba, don haka tafiya da ke ba za ta taɓa yiwuwa ba. Ni da ke kowa tasa ta fishe shi." Badura na gama faɗin hakan sai ta miƙe tsaye ta dubi dakarun ta biyu ta ce, "Ku tashi mu ƙara gaba." Ba tare da gardamar komai ba suka miƙe suka bi ta, babu mai makami a cikinsu, suka nausa cikin daji. Ko daga nan haka sai Gurzal ya miƙe tsaye ya dubi Manisha ya ce, "Ya shugabata, mu ma ba mu ga ta zama ba, ai sai mu hanzarta don kada lokaci ya ƙure mana." Manisha ta miƙe tsaye, su ma su Sunil haka, sannan ta dubi Gurzal ta ce, "Hakika zancen ka dutse ne ya kai Gurzal, kai sani cewa ko a yanzu kai da 'yan uwanka su Sunil kun taka muhimmiyar rawa a cikin wannan tafiya tawa, don haka na yi muku alƙawarin in dai na zamo sarauniyar Hindu za ku zamo makusanta na, wato za ku zamo manya daga cikin 'yan majalisa ta." Ko da jin haka sai Gurzal, Sunil da Rajib suka yi murmushi tare kuma cikin haɗin baki suka ce, Daga yau mun sallama rayuwarmu don tabbatar da samun nasarar sarauniyar Hindu ta gobe. Yayin da Manisha ta ji haka, sai farin ciki ya lulluɓe ta. Ta miƙa musu hannu suka gaisa ɗaya bayan ɗaya, sannan ta ce, "Haɗuwa da ku gaba ɗaya abu ne mai muhimmanci a rayuwata. Zan kasance mai tutiya da ku a ko a nan gaba." Tana gan faɗin hakan sai ta ruga cikin daji, su ma suka rufa mata baya. Wannan shine abin da ya faru tsakanin su Gimbiya Manisha da Gimbiya Badura a cikin dajin bayan sun fita lafiya daga cikin daji na biyu akan hanyar su ta zuwa birnin Topal don samo zaratan jarumai guda biyu waɗanda za su zo su yi gasar yaƙi da sarkin yaƙin birnin Hindu, wato Kumar bin Hatmal, jarumin da ya shahara a ko'ina a duniya kuma ya zama dodon maza. A can fadar sarki Malhat kuwa, kamar koyaushe yana kwanci a kan gadon yana jinya. Sai ga sarkin yaƙi Kumar tare da Boka Zabaros sun shigo cikin turakar da zuwa gaban gadon sarki. Sai suka tsuguna bisa gwiwoyinsu suka kwashi gaisuwa, sannan suka miƙe tsaye. Sarki Malhat ya dubi Boka Zabarus ya ce, "Ya kai babban boka, ina labari? A cikin wani hali ‘'ya'yana suke?" Yayin da Boka Zabarus ya ji wannan tambaya, sai ya murmushi sannan ya ce, "'Ya'yanka sun sami nasarar fita daga dajin farko da daji na biyu lafiya, kuma sai da suka kusan hallaka, amma duk Manisha ce ta ceci rayuwarsu tare da taimakon abokan tafiyarta su Gurzal." Sarki ya rubi Kumar ya ce, "Wane ne kuma Gurzal daga cikin dakarunka?" Kumar ya yi ɗan shiru bai ce komai ba. Cikin tsawa sarki Malhat ya sake tambaya ya ce, "Wane ne shi? Kai min bayani."
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.